Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari wanda ake zargin wasu daga cikin ƙungiyoyin 'yan banga masu ɗauke da makamai da ke aiki ƙarƙashin inuwar sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar dakarun Jamhuriyar Benin da kashe makiyaya Fulani da dama da ake zargi da kasancewa masu tseguntawa mayaka masu ikirarin jihadi na Ansaru labarai a wani hari da suka kai gundumar Busa da ke makwabciyarta a sansanonin makiyaya Fulani da ke kewaye da Kabe a tsakiyar Neja a ranar Alhamis. Rahotanni daga yankin na bayyana cewa harin ya faru ne a jihar Neja a tsakiyar Najeriya, inda wasu daga cikin mayaƙan na Ansaru ke amfani da shi wajen kai hare-hare. Tun a shekara ta 2021 ne, bayan rarrabuwar ƙungiyar Boko Haram, wani ɓangare daga cikin mayaƙan suka samar da ƙungiyar Ansaru ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Alka'ida. Sai dai rahotanni da ke karo da juna na tabbatar da cewa 'yan banga daga Najeriya, musamman daga gundumar Busa ne da ke makwabciyarta, suka kai wannan hari saman fararen hula. Ana fargabar samun mutuwar mutane da dama sakamakon harin da wasu da ake zargi makiyaya ne suka kai akan titin Odogwe a ƙaramar hukumar Agatu da ke jihar Benue. Majiyoyi na bayyana cewa waɗanda abin ya shafa suna dawowa ne daga gonakinsu lokacin da maharan suka kai masa hari, harin kwantan ɓauna tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ya zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da gano ainihi adadin mutanen da lamarin ya ritsa da su, inda wata majiya ke nuna cewa an gano gawarkin mutane huɗu. A Mali, rahotanni na bayyana cewa jami'an tsaro na tsare da lauya dan siyasa kuma mai suna Mutanga Tal, wanda yanzu haka aka 'yan sanda suka isa gidansa a birnin Bamako a daren jiya Asabar. Wannan kame dai na zuwa kusan 'yan kwanaki bayan da babban mai shigar da kara na Bamako ya umarci a gudanar da bincike biyo bayan hare-haren mayaka Abzinawa tare da haɗin gwiwar masu da'awar jihadi suka afka wasu biranen ƙasar, wanda ake tabbatar da cewa akwai daga cikin gida waɗanda suka taimaka masa da rahotanni. Ana dai zargin wasu daga cikin 'yan ƙasar, kama daga sojoji, fararen hula, da taimakawa maharan da bayanai, duk da cewa bincike na tafiya a kai yanzu haka. Kamar yadda aka ja kanan labaran duniya, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sanar a jiya Asabar cewa za a gudanar da gasar cin kofin Afirka na shekarar 2027 a ƙasashe uku karo na farko da suka hada da Kenya, Tanzania da kuma Uganda. Za a soma gasar ne kama daga ranar 19 ga watan Yuni na shekarar 2027 zuwa 17 ga watan Yuli na shekarar. Hukumar ƙwallon kafar Afirka CAF ta tabbatar da cewa tana aiki a kai don ganin an kawo ƙarshen ayyuka ta ɓangaren filayen wasanni cikin lokaci, duk da shakkun da ake da su ta fuskar jan kafa da ake fama da shi yanzu haka a wasu ƙasashen na gabacin Afirka. Ya zuwa wannan lokaci dai hukumar ba sanar da ƙasar da za ta karɓi wasannin farko ba daga cikin waɗannan ƙasashe uku ba. Shugaban ƙasar Taiwan Lai Ching-te ya fara ziyara aiki a masarautar Eswatini da ake kira Swaziland kama daga jiya Asabar. Wannan ƙasar ce ɗaya tilo dai yanzu haka da ke hulɗa da ƙasar ta Taiwan, hulɗar da ƙasar China ke ci gaba da adawa da ita. China na ci gaba da taka rawa ta fuskar diplomasiya na ganin ta kawo ƙarshen wannan hulɗa tsakanin Eswatini da Taiwan, wanda zai ba ta damar tabbatar da ƙawance da take shirin kullawa da nahiyar Afirka gabaki ɗaya. A yau 3 ga watan Mayu ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, matakin da ta ɗau a babban taronta na shekarar 1993. Wannan ranar tamkar wata dama ce ga 'yan jarida na yin bitar ci gaba ko kuma koma baya da suke fuskanta, matsaloli da yanzu kam suka mamaye wannan sashe, kamar yadda rahoton ƙungiyar 'yan jarida ta duniya wato RSF ta fitar. 'Yancin aikin jarida a duniya ya fada wani mataki mai munin gaske. Rahoton na shekarar 2026 ya ce binciken da aka yi cikin ƙasashe 180, shakka babu aikin jarida ya fada cikin wani yanayi da ba a taba ganin irinsa ba, musamman batun barazana da kuma cin zarafi. A karan farko fiye da rabin ƙasashen duniya, kusan kashi 50, suna cikin rukunin da aka bayyana cewa yanayin 'yancin 'yan jarida yana cikin rashin tabbas. Ƙasa da kashi guda na al'ummar duniya ne kawai ke zaune a ƙasashe da aka tabbatar da cikakken 'yancin 'yan jarida, idan aka kwatanta da kashi 20 da ake gani a shekara ta 2022. A Latin Amurka, har ma Amurka, yanayin aiki ga 'yan jarida ya kama hanyar durƙushewa. Carlos Loria, babban daraktan ƙungiyar 'yan jarida a na yankin, yana mai jaddada cewa nahiyar Amurka tana cikin wani mawuyacin hali na aikin jarida wanda ke fuskantar hari daga ɓangarori da dama. Akwai matsin lamba daga 'yan siyasa, karuwar masu mulki, musamman ma ɓangaren kama karya, ƙungiyoyin laifuka da kuma cin zarafi.